Mu fara rahotannin namu kai tsaye daga ƙasar Chile. Ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar Chile sun ƙudiri aniyar fitar da Isra'ila daga cikin ƙasashen United Nations sakamakon tsawaita keta haddi a yankunan Gaza. Daga birnin Santiago a ƙasar Chile, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi gangami domin neman goyon bayan jama'a akan ƙudurin fitar da ƙasar Isra'ila daga rukunin ƙasashen United Nations a wani abu da suka kira cewa take haƙƙi abubuwan da suke faruwa a yankin zirin Gaza, wanda suka zargi ƙasar Isra'ila da take 'yancin diflomasiyya, take 'yancin ɗan adam da waɗansu ayyuka da suka bayyana cewa ƙasar ta Isra'ila ta tsawaita gurin gudanar da su. Daga ƙasar Brazil, shugaban ƙasar Brazil Lula Inacio da Silva ya bayyana matuƙar damuwarsa kan abin da ya kira da ƙaruwar rundunar ƙasar Amurka a kan bakin tekun na Caribbean, inda ya bayyana cewa abin damuwa ne musamman ƙasarsa ta Brazil akan ƙaruwar dakaru daga ƙasar Amurka akan iyakokin ƙasar Venezuela. Shugaban Lula ya bayyana haka ne a cikin wani taro da ya gudana a birnin Johannesburg, inda ya bayyana cewa abin yana matuƙar damuna sakamakon ƙaruwar yawaitar rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka a yankin na Caribbean, inda ya bayyana buƙatarsa na neman tattaunawa da shugaban ƙasar na Amurka Trump akan wannan al'amari da ya bayyana a matsayin babban abin damuwa a gare shi da kuma ƙasarsa ta Brazil. Daga Yaman kuwa, ƙungiyar Hezbollah ta saki sanarwa a gwamnatance akan yadda za a gabatar da jana'izar babban shugabanta, wato Abu Tabatabai, wanda aka bayyana cewa ya rasu a dalilin wani harin iska wanda ake zargin ƙasar Isra'ila da kaiwa. Da safiyar ranar Litinin, ƙungiyar ta Hezbollah ta fitar da sanarwa a hukumance inda ta bayyana cewa za a gabatar da wannan jana'iza ta shugabanta a kudu maso gabashin ƙasar da ke Beirut, inda aka bayyana cewa manya-manyan shugabannin siyasa na yankin da kuma ɗaruruwan masu zanga-zanga za su ziyarci gurin wannan jana'iza. A cikin wani rahoto da ke fitowa daga Washington a halin yanzu, tsohon shugaban ƙasar Amurka wanda yake gabatar da wa'adi na biyu a halin yanzu, Trump, ya gabatar da tattaunawa ta kai tsaye tsakaninsa da waɗansu wanda aka bayyana cewa an sako su daga Gaza a cikin rikicin da ya gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda aka bayyana cewa an shafe tsawon lokaci ana gabatar da wannan tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Rahotanni sun tabbatar da cewa ganawar ta gudana ne a jihar Florida, inda Trump ya amfani da wannan dama wajen jin labarinsa da abubuwan da suka faru, tare da miƙa jaje ga iyalansu da kuma abubuwan da suka faru. A yayin ganawar, mutanen sun bayyana cewa matsanancin halin da suka tsinci kansu a ciki a lokacin da ake tsare da su, sannan sun bayyana yadda tattaunawa tsakanin ƙasashe ta hanyar diflomasiyya ta taka muhimmiyar rawa har ta kai ga sakinsu cikin aminci. Daga Isra'ila, waɗansu rahotanni da ke fitowa a yanzu yanzu sun bayyana cewa ministan tsaron cikin gidan na Isra'ila, Itamar Ben Gvir, ya kai wata ƙwarya-ƙwaryar ziyara zuwa yankin Negev, yankin da aka bayyana cewa yana tattare da rikici irin na siyasa. An bayyana cewa wannan ziyara ta safa ta jawo tashin hankali musamman ga al'ummar Bedouin wanda suke zaune, wanda suka kasance su ne mazauna na wannan waje. Rahotanni dai sun bayyana cewa wannan ziyara tasa ba ta samu goyon baya daga amincewa ta mutanen yankin ba, inda ake bayyana cewa an yi wannan ziyara ne tamkar nuna ƙarfin iko ko kuma wani abu da aka bayyana shi da wuce iyaka. Daga ƙasar Iran, Iran ta yi kakkausan martani akan abin da ta bayyana maƙarƙashiya wadda aka kitsa da yunƙurin kai hari akan jagoran juyin juya halin ƙasar Ayatollahi Khamenei. Gwamnatin ƙasar Iran a hukumance ta aika da wani gargaɗi na tsaro ta hanyar diflomasiyya kai tsaye ga ƙasar Amurka da Isra'ila, inda ta bayyana cewa akwai wani shiri da ake yunƙurin kitsawa na yin amfani gurin kai hari ga jagororin ƙasar, wanda ta bayyana cewa ta samu waɗannan al'amura ne daga cikin rahotannin leƙen asiri na ƙasar. An ayyana wanda ake nufa a cikin wannan al'amari musamman shugaban ruhaniya na ƙasar, ma'ana jagoran addini Ayatollah Khamenei, yayin da ƙasar ta bayyana cewa ta samo waɗannan rahotanni ta ƙarƙashin ƙasa daga hukumar leƙen asiri ta ƙasar. A gefe guda, hukumar harkokin waje ta ƙasar Iran ta fidda sanarwar cewa duk wani mataki da zai kawo barazana ga jagoran juyin juya halin ƙasar Iran wani abu ne babba wanda zai jawo babban tashin hankali da kuma rikici a yankin na Gabas ta Tsakiya, kamar yadda kafafen watsa labaran cikin gidan na ƙasar Iran suka rawaito.